Wato yau zan je kai tsaye in faɗa muku dalilan da nake cewa ni a nawa ra'ayin ne Aminu Jetan, Abba Kabir Yusuf ba butulci yau Kwankwaso ba. A zaɓen 2019, da ni da kai duka mun yarda cewa jam'iyyar NPP, jam'iyyar Abba Gida Gida, ita ne ta ci gwamna a jihar Kano. Suna ji suna gani aka ƙwace, babu abin da suka iya yi, wanda a wannan lokacin da ni da kai mun sani duka Kwankwaso yana raye. Aka zo zaɓen 2023. A 2023 duka mun yarda cewa Abba Kabir Yusuf shi ya ci. Amma aka ƙwace wannan kujeran, aka je kotu. Kotun farko haka ta ƙwace kujeran Abba. Aka je kotu na biyu ta ƙwace kujeran Abba. Aka je kotu na uku. Wa zai gaya mana wani yarjejeniya ko wani ƙalubale ko wani sharɗai aka kafa wa Abba kafin aka yadda aka mayar mai wannan kujeran nashi a wannan lokacin a kotun Allah ya isa? Jama'a, da ni da ku ba duka mun sani Kwankwason yana raye a wannan lokacin. Wanda inda ta Kwankwason za a bi, in Kwankwason za su duba, da a yanzu Abba ba shi ba ne gwamna a jihar Kano, ballantana ma har ku dinga magana cewa yayi butulci. Abba shi ya san wace hanya ya bi, wace yarjejeniya aka yi da shi aka ba shi wannan kujeran. Alhamdulillah, mun zo Abba yana mulki a jihar Kano. Jihar Kano ce jihar da ake nuna mata wariya fiye da kowace jiha saboda girmanta da mahimmancinta a siyasance. Abba Kabir Yusuf yana matsayin gwamna amma bai taɓa hawan sallah ba. A duk lokacin da za a yi hawan sallah, in sallah ta zo, za a ƙirƙiri wasu matsatsalu a ce Kano akwai insecurity, an hana hawan sallah. Abba Kabir Yusuf cikin matsatsalin da ya samu na rashin komawar shi jam'iyyar APC, ko kuma in ce na rashin kasancewar shi a jam'iyyar APC, shine ya naɗa sarki a jihar Kano. Ya ce wanda yake so ya zama sarki, amma yana ji yana gani wanda ya ce ya sauke har yau bai sauku ba, yana cikin jihar Kano kuma yana mulki kamar yadda. Da Allah mu zama masu adalci. Jama'a, Kwankwason fa iya raye duka iya kallo, babu abin da ya iya yi. Ba ina wannan maganan dan cin mutuncin Kwankwaso ba ne. Kwankwaso jagora ne kuma uba ne, kuma ko Abba ya ko ya so, Kwankwaso ya bashi gudunmawa miliyan bisa miliyan har ya zama gwamna a jihar Kano. Amma ina nuna muku komawan Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna, ku gane cewa ba mutunci ba ne, ba kuma dan a rashin mutunci ba ne, yayi haka ne dan maslahan Kwankwaso da maslahan jihar Kano. Abba Kabir Yusuf shine gwamna a jihar Kano, amma yana iya ba wa 'yan sanda umarni su ibi. Zai iya cewa kar a kama wani kuma a kama sa, kuma babu yadda zai, yana ji yana kallo, saboda me? Bai da power a federal government, ba dan jam'iyyar APC ba ne. Wallahi abin da na sani shine Kwankwaso ba zai taba da ya sanin marawa Abba Kabir Yusuf baya da ya zama gwamna a jihar Kano ba. Abba Kabir Yusuf ba zai taba butulcewa Kwankwaso ba, ba kuma ya koma APC ba ne don cin mutunci ko don tozarta Kwankwaso, ya koma ne don maslahan Kwankwaso da maslahan jihar Kano. Jama'a, mu zama masu adalci. Duk waɗannan abubuwan da yake faruwa na matsalar sarauta, Abba Kabir Yusuf ya faɗa ba a ƙibin umarninsa, ya je federal government yana neman kaza a ƙimai, duka Kwankwason fa iya raye, mai Kwankwason ya iya yi? Amma wannan karo da ya koma jam'iyyar APC, zai samu haɗin kai daga federal government, zai samu haɗin kai daga mutanen da suke ƙarƙashiya a jihar Kano, suka hana jihar Kano zama lafiya. Ku duba aikin da wannan bawan Allah yake a jihar Kano, duk da baya samun support daga federal government. Yanzu ne za ku ga aiki, yanzu ne 'yan Kano za ku ce alhamdulillahi, yanzu ne za ku gane kun zaɓi gwamna, kawai matsa mai ake daga sama an hana shi katabus. Duk da haka ku duba ɗimbin aikin da yake muku. Babu wata jiha a arewacin Najeriya ta samu aikin da jihar Kano ta samu, duk da irin matsin lamba da takura ma wannan bawan Allah da ake yi. Insha Allahu Kwankwaso ba zai da ya sanin marawa Abba Kabir Yusuf baya da ya zama gwamna ba. Sannan muna kira ga Kwankwasiya, yadda mai magana da yawun gwamna ya yi magana cewa ba su yadda wani ya ci mutuncin a Kwankwaso ba, haka Kwankwaso ya kamata ya fito ya ce bai yadda wani ya ci mutuncin Abba Kabir Yusuf gida gida ba. Wannan shine iya kira na. Amma abin da na sani ne yadda Abba Kabir ba butulci yayi ba, kuma ba butul ba ne, kuma Allah yadda sai 'yan Kano sun yi alfahari da Abba Kabir Yusuf na komawa jam'iyyar APC da yi.